Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Direban gidanmu, babi na 12. Bismillahirrahmanirrahim. Haka aka shafe har 40 sannan ya fara min maganar aure saboda ya gaji da zama shi kadai shiru. Gashi baya da sana'a, sai dai in ya samu yayi a biya masa kuɗi. Na ce masa ya jira sai mun gama jarabawa, lokacin mun fara NECO. Ina gama exams ban yi ƙasa a gwiwa ba na faɗa wa babanmu, don ban yi tunanin abin zai zo min da sauƙi ba. Babanmu ya sa na kira shi, ana yi tunanin zai masa magana ne ya fara shirye-shirye. Sai gashi a gabana, a gaban 'yan gidanmu ya ce masa mutunci, ya ce kuma ba zai aura 'yar shi talaka ba kuma mara asali, saboda dama daga shi sai maman shi suka rayuwa a gidansu. Na sha kuka kamar raina zai fita. Aka bayan kwana 2 ya zo ya ce min zai bar garin nan saboda ba zai iya zama ya ga an bada ni ga waninsa ba. Tun da ya tafi na fara rashin lafiya tamkar ba zan rayu ba, wani lokacin ma bana hayyaci na. Haka aka yi ta jinya ta har waje. Bayan na fara samun lafiya, baba na zo min da labarin Salman ya rasu a Lagos. Na yi kuka sosai, daga baya na yi tawakkali. Kuma tun daga lokacin in dai an zauna hira, babanmu zai ce ni fa ba zan aurar da 'ya'yana ba sai sun yi karatu, sun kai har matsayin masters. Wani lokacin mama na takan ce ai shi aure lokaci ne, idan ya zo babu tantama sai an yi. Na samu gurbin karatu a polytechnic lokacin yayata na jami'a level 2, muna second semester. Babanmu ya kawo mana sabon direba wanda da kanmu muke zuwa school. A haka dai muke zuwa, daga ƙarshe ma ya zama direban ne na yayata, aka siya mata mota. Shi kuma lokacin yayana already yana aikinsa. Kasancewar na tsana a wulaƙanta talaka, wannan shine mafarin fara soyayya ta da direban gidanmu, wanda shi ma wanda mamana ta jajirce da ba zan aure shi ba. Dan har aka yi bikin babana yana fushi da ni akan na auri talaka direban gidanmu. Mama na ce ta yi komai wanda uba da uwa ke yi, sannan ta bashi jari mai yawa wanda zai riƙe mu da shi, sannan ta bashi kyautar gidan da za mu zauna. Ranar da za a kai ni, babana ya buɗe baki ce babu ni babu shi, sannan kar in sake in zo masa gida. Duk abin da zai faru, tsabar so ya rufe min ido, ban iya cewa komai ba. Washe garin ranar da aka kai ni kuwa ya ce in haɗa kayana za mu yi tafiya. Haka na haɗa akwati uku muna tafiya, ya ganni kawai a wannan ƙauyen cikin gidansu, ya ce a nan zan ci gaba da rayuwa. Na ce gaskiya ba zan iya ba. Aiko ya fara faɗa min faɗa, shi dama auren manufa ya da ni, ya aure ni saboda ya karɓo masa gadon sa a wurin babana, sannan ya rama abin da ya yi masa. Haka suka haɗu da maman shi da ƙanwarsa suka yi ta zagin iyayena, ina ji ina gani. Na sha kuka sosai, na riƙa roƙon su ya faɗa min abin da mahaifina ya yi masa, ya ki faɗa min. Kullum sai sun jibge ni, babu ranar da ba zai min duka ko mamansa ta min ba. Haka za su saka in je in ɗebo ruwa, sannan su ce in girka, kuma ban iya girkin su ba. Idan bai na yi baya ci ba, haka za su dake ni su ce na yi masa asarar kuɗi saboda ban san ciwon kuɗi ba. Ni kuɗin haram babana yake ciyar da ni. Akwatunan da na zo da su ya kwashe ya kawo min wani tare da kaya kala biyar. Ya ce wancan lefe zai da su, kuma gidan da nake takama da cewa mamana ta bashi, ina ganin wata za ta zauna. Ranar da ya sake ni zai wulaƙanta ni, da zarar ya karɓo gadonsa a gurin babana zai min sakin wulakanci. Haka nake jure komai saboda son da nake masa. Ranar da na fara tsanarsa shine ranar da na je school, ƙawata take bani labarin ya shigar da babana kotu ana shari'a ga wulakanci da zagin mamana da yake. A ranar na je gida, babana da ya ganni tamkar zai shiɗe, ya ce in fita, kuma idan ya mutu ni ce sila. Ina kuka na fita na koma gidansu ƙawar ta. To a lokacin ta bani labarin wai babana ya taɓa kulle shi shekara 8 saboda an kama shi da miyagun ƙwayoyi wanda ba laifinsa ba ne, abokinsa ne ya kawo masa shi, kuma babana ya manta da kes ɗin har tsawon shekara 8, sannan aka zo aka faɗa masa. Ya yi bincike sosai ya gane baya da laifi, ya sa a bashi haƙuri a sake shi don yana jin kunyar haɗuwa da shi. Na yi niyyar zama a gidan su babanta, ya kore ni, ya ce ya raba mu saboda ba zai zauna da azzalumai ba. Haka na fita ina kuka, wanda ba ni da inda zan koma in ba wannan ƙauyen ba. Ina zuwa ya man duka, wai ya ce kar in je ko ina, shine na biya gidan maman shi. Ta zo ta ce in ɗebo ruwa in dafa abinci, ko da na fita kawai na yi rafi da niyyar in kashe kaina kawai in huta. Kwatsam sai Allah ya kawo ku, wanda na ɗauki wannan a matsayin Allah ya turo min ku ne saboda ya kufutar da ni, saboda idan na kashe kaina tabbas na mata kafara. Kuna tafiya kawai na ji ana min tafi, ina jiya na ganshe ce min dama abin da nake aikatawa kenan. Kafin na yi masa bayani ya mare ni tare da ture ni na faɗi, ban ƙara tsintar kaina ba sai a wani gida. Ashe wani school friend ɗina ne ya zo wucewa ya ganni cikin jini, ya ɗauke ni ya kai ni gidansa.
Ina farfadowa na ganna da drip, aiko likitan shi na cire min nace gida za ni saboda kar zargi ya shiga. Bai hana ni fita ba, amma ina fita na dawo saboda yin iska da suka so bata min rayuwa. Ashe dare ne sosai ranar, wallahi ban rintsa ba har safiya sannan ya kai ni gida. Tun a waje mijina ya fara duka na yana zagi, wai abin har ya kai in yi iskanci. Saurayi ya kawo ni gida, haƙuri na riƙa ba wa friend ɗin nawa saboda na san na jaza masa wulaƙanci. Cikin ɓacin rai ya tafi. Ina shiga gidan mamansa ta ɗauko reza ta yanka min ƙafafuna tun daga babban yatsa har gwiwa, sannan ta watsa gishiri a gurin. Na ƙwalla ihu saboda ba ƙaramar azaba na ji ba. Mamma ta runtse ido sannan ta buɗe tana hawaye lokacin da Janan ta buɗe kafar tana nuna masa gurin har ya kusa ƙarasa warkewa. Ga karaya kuma a kafar still. Ta ci gaba da faɗin, a ranar sai da makociyar mu ta raka ni har gidan babana ya sake korana. Abin da ya fi ɗaga min hankali shine ana gama shari'ar da kwana 2 babana ya rasu. Saboda baƙin cikin abin da aka masa, amma har yayi kwana 3 su mamana da ƴan uwana sun bar garin. Sannan na sani shi ma lokacin mun zo garin da niyyar mun dawo nan da zama, akwai wasu abubuwa da yawa wanda shi mijin na bai yi bincike ba. Sannan abin ya haɗa da shari'a mara gaskiya. Baƙin cikin wannan shine abin da ya sa babana ya rasu. Na yi alkawarin ba zan sake furta dalilin ba har sai na ɗaukar wa mahaifina fansa. Na je na karɓi takardar saki a hannunsa, wanda ba na fatan mu sake wani zama da shi, amma kuma a ce min wai ina da ciki, ta yaya? Ba mu yi zaman arziki da shi ba, hasali ma ko yatsa na bai taɓa taɓa ba in ba da niyyar duka ko mari ba. Ba mu taɓa haɗa gurin kwana da shi ba, ina na samu ciki? Wallahi tunda uwata ta haife ni ban taɓa aikata zina ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamma ta riƙa nanatawa tana kuka. Muhsin shi zo yana ta rarrashin ta akan ta yi haƙuri kar ciwon ta ya tashi. Kallon shi ta yi lokaci guda idanuwan ta sun yi jajir. Muhsin, ban taɓa ganin mutum kamar Janan ba. 'Ya'yan talakawan ma fa gudun 'yan uwansu suke, sun fi son auren mai kuɗi saboda su huta, da yake yanzu ba soyayyar gaskiya ake sosai ba. Labarin ta tamkar a shirin fim ko littafi. Wannan wani irin azzalumi ne? Ita ma Janan ɗin kuka take sosai, shi kansa Muhsin mamaki take bashi. Ta sadaukar da farin cikinta akan soyayya. Ashe dama 'yar hutu ce, amma ta mayar da kanta tamkar wadda bata taɓa shiga class ba. Sai tausayinta ya rufe shi a lokacin, yayi nadamar marin da wulakancin da ya yi mata. Ji yayi mamma ta sake faɗin, Muhsin, duk cikin 'ya'yana kai ne kaɗai ke jin magana ta, don Allah ka yi koyi da halin Janan. Kirki, haƙuri, nutsuwa, tawakkali da tausayi. Bai yi magana ba sai kanshi kawai da ya sauke ƙasa. Da rana Muhsin ya tafi yayi masa take away. Mamma ta kalle ta tace, Janan, zan miki wasu tambayoyi. Shiru, bata ce komai ba sai da mamma ta ce, daga aurenki zuwa ranar da kika rabu da mijinki baki taɓa jin tashi kin ga jikinki wani iri ba? Ba sai na faɗa ba, kin gane da. Shiru ta yi na 'yan wasu lokutan sannan ta ce, daren aure na na waye gari a wani yanayin dan har wanka na yi, amma ban kawo komai ba wallahi saboda Aliyu bai kwana a ɗakin ba, kuma ni ba maganin bacci na sha ba. Murmushi mamma ta yi ta ce, wannan cikin nashi ne. Zabura Janan ta yi, mamma ta yi saurin riko ta, ki kwantar da hankalin. Na shiga uku, ta sake rushewa da kuka. Mama ta yi ta rarrashin ta, da kyar ta yi shiru. Tana kwance ta yi lamo. Mamma ta ce, za mu je gurin 'yan uwanki wanda suka shige kai a gurin mahaifinki, idan sun karɓe ki to, idan ba su karɓe ki ba kuma ni zan riƙe ki. Sannan za mu je gurin mijin naki a sanar da shi halin da yake ciki, ba don ya ba da komai ba sai dan ya san akwai jininsa a tare da ke ko dan wata rana. Hawaye kawai ke zuba a fuskar ta, ba ta faɗan komai. Muhsin haka ya koma Yola ya ɗebo wa mamma kayan sakawa, sannan ya siyo wa Janan kaya ita ma. Ya koma Yola shi dai duk ƙarshen sati yana zuwa Kaduna duba su, yana matuƙar tausayin Janan ɗin. Hawayen da ya kasa makalewa ne ya samu damar sauka a kwancinsa. Kallon Raihan ya yi, girgiza kai, sannan ya tashi yana neman tafiya. Ta yi saurin cewa, don Allah Jalal ka tsaya ka ji. Me zan ji bayan abin da na gama ji yanzu? Amma ya kamata ka saurare ni. Lokaci na ƙure min Raihan, na fi so na je na kai cigiyar sa a kafafen yaɗa labarai tun kafin su yi nisa. Don Allah kada ka kai, tunda ba a bata suka yi ba, ni a guri na sun bata ne, ba za su ji daɗi ba, ina ganin kamar tozarci ne. Zama ya ce, to ya yake so ne? Haƙuri da kuma addu'a. Amma me yasa kika min haka Rehan? Me yasa tun abin yana ɗanye ba ku faɗa min ba sai da bakin alƙalami ya bushe? Shiru ta yi kawai, ita ma zuciyarta na ƙuna. Ina son Janan kuma na fara son ta haɗuwa ta ta farko da ita. Har Janan ta yi aure ban taɓa jin son ta ya ragu a zuciyata ba, na danne kawai saboda na san ta yi min nisa. Amma me yasa za ku ƙi sakin sanar da ni halin da take ciki bayan kun san ita ɗin jinin jikina ce? So kuma, ta faɗa lokacin da ta kasa ɓoye damuwarta. Iso da kika sani. Wani irin kishin Janan ta ji duk da bata kusa da ita. Allah ya ƙara nisantar da Janan ya sa kar ta ji sha'awar dawowa Kaduna, ta faɗa a zuciyarta yayin da ta riƙa jin haushin kanta da ta yi mata da fireyin.
Ki ma alƙawari Raihan, ta tsinkaye maganar sa kamar daga sama. Ina jin ka, dan Allah ina son ki taya na addu'a Allah ya dawo min da Janan a cikin kwanakin nan insha Allah. Na gode, yanzu zan je gidan Sulbina. Zan raka ka. Ki zaman ki, bakin ce lakco za ku shiga ba. Shiru ta yi, shi kuma yi tafiyarsa. Suna zaune falon gidan Sulbina, ta sunkuyar da kanta kawai tana kuka don ta ji maganar Janan sai ta yi hawaye. Ki daina kukan, ya isa haka. Dago kai ta yi ta kalle shi ta ce, wallahi tun sanda na ganka da Janan na san kun yi mungun dace, amma yadda Janan ta ɗauki son Aliyu ta liƙa a zuciyarta shi yasa kawai na kasa furtawa. Mun maka laifi, amma ka yi haƙuri, ba komai, fata na Allah ya dawo mana da su lafiya. Amin, ta amsa tana goge hawayen fuskarta. Bayan wata guda suna tsaye jikin mota, Muhsin na gefe tare da dakta yana masa bayani akan magungunan da za a saya. Jikinta duk yayi sanyi saboda san ba ta ƙaunar ƙara haɗuwa da Aliyu. Mamma ta gane hakan, don haka ta janyo hannunta ta ce, karki damu Janan, ki riƙa kwantar da hankalinki kin ji. Kai kai ta ɗaga, Muhsin ya dawo ya shiga motar suka tafi. Sai da suka fara zuwa katon kemis suka siya magungunan, sannan mamma ta ce Janan ta yi masa kwatancen gidan. Har ƙofar gidan suka je, a buɗe ma ƙofar take, na haka suka kutsa kai suka shiga. A ƙofar babban falo suka yi nokin, sun ɗan jima kafin a buɗe ƙofar. Mummy ce ta fito tana kallon su a shege kamar ba za ta matsa ba, sai kuma kawai ta matsa ta ce ku shigo. Bayan sun zazzauna, ita kuma Ummi ta haye sama. Sai jin muryar Umma suka yi tana faɗin, uban me ta dawo yi a gidan nan? Dukkan suka kalli gurin, tana gaba Aliyu da Ummi na biye da ita. Tashi ki fita matsiyaciya, ta fara furzar Janan. Mamma ta yi saurin cewa, baiwar Allah dakata mana. Jiyowa ta yi tana faɗin, ke kuma a su dakata. Iya haka, kada ki yarda ki ci mutuncin uwata ba tare da kin san matsayin mu ba. Sai kuma ta yi shiru, shi kuma ya kalli Aliyu ya ci gaba da faɗin, dama mun zo mu sanar da kai matarka na ɗauke da cikin ka, ba wani abu muke buƙata ba. Kai ina son ka san akwai jinin ka ko nan gaba. Ƙarya kuke wallahi, mu za ku yi wa ɗan mu sharri. Ta juya ta kalli Aliyu ta ce, ko gaskiya ne? Jikinsa a sanye ya girgiza kai, naga kayi sanyi. Umma ta ƙara tuhumarsa. Idan ban ƙaryata hakan ba tabbas komai zai iya faru. Cikin ɗaga murya ya ce, a gidan uban wa zaki ɗebo cikin shege ki liƙa ma? Janan da tun lokacin da aka fara maganar ta sun koyar da kanta tana kuka, sai a lokacin ta ɗago shi ta kalli Aliyu. Ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya, kar ka sheganta min da Aliyu, dan Allah ka fitar da ni daga zarni. Allah rufe min bakin. Kanan kika bullo kuma to wallahi ranki zai yi mummunan ɓaci idan har kika ci gaba da kiran shegen cikin ki a matsayin nawa. Dan ni ban taɓa da shimfiɗa da ke ba. Muhsin ya kalle shi ya ce, ka yarda mu je kotu a yi la'ani? Mimana wa yake tsoro, ya mayar cikin ɓacin rai. Mamma ko sai doka salati take tana hawaye. Janan ta miƙe tsaye cikin kuka ta ce, ba sai an yi ba saboda ba ni da tabbas, amma ni na san cikin ka ne. Amma ka sani ko wata rana kada ka nemi ɗanka, ka kaddara baka da ɗa da ni, dama ai babu. Dalla ki fita, bana son ganin ki. Da sauri ta wuce ta fita. Mamma ta sake kallon sa kawai ta fashe da kuka ta ce, Allah ya saka miki Janan. Muhsin ko kasa cewa komai yayi saboda yadda zuciyarsa ke tafasa, komai zai iya faruwa. A farfajiyar gidan jiri ya ɗauki Janan ta zube. Da sauri Muhsin ya ƙarasa ya ɗaga ta yi waje, mamma na biye da shi. Ganin idon Aliyu duk abin da ya faru ji yayi kamar ya shaƙe Muhsin saboda tsananin kishin Janan da yake. Ta ɗan goge guntun hawayen bayan ta ji irin tarbar da iyalan mamma suka mata. Ba wai shawarar ku nake nema ba, na gabatar da ita ne a matsayin 'yata a gare ku. Dan kar ku saka ta a wani matsayi na daban, daga yau matsayin ku ɗaya da ita a gidan nan, mamma ta faɗa rai a ɓaci. Wallahi ba isa a kawo mana wata haka kurum a ce ta zama 'yar uwarmu ba, Zainab ta faɗa tare da tashi ta wuce ta bar falon. Motar ma tashi yana gunguni ya bi bayan Zainab. Mamma cikin ɓacin rai ta kalli Humaira ta ce, ke ma rashin kunyar zaki mu? Ita ma Humaira ranta a bata take kallon mama tana faɗin, ta ya zaki ɗauko mutum kawai ki ce wai za ta zauna a gidan nan? To gidanku ne ko gidana? Babban ɗanta Umar ya yi saurin cewa, gidanmu ne mamma, saboda mu ke da gadon gidan nan. Baki kawai ta saki tana kallon sa cike da mamaki. Haka rayuwar gidan mamma take, dukkanin 'ya'yanta sun raina ta, Muhsin ne kaɗai ya fita zakka a cikin su. Hakan ya samo asali ne ga irin gatan da ta yi musu fiye da misali. Umar shine babba, yana da mata da 'ya'ya biyu, kuma a cikin gidan fat ɗinsa yake. Muhsin shine na biyu, bai yi aure ba amma dai yana shirin yi. Sai Muktar saurayi yana 13, Zainab tana 11, sai Humaira ita ce auta tana SS1. Mahaifinsu ya daɗe da rasuwa tun Humaira na 'yar shekara 3 a duniya. Mama ita ce gatansu, babu abin da suke nema su rasa daga gare ta. Tun mahaifinsu na da rai yakan ce mata wannan ba gata ba ne, tana lalata su ne kawai, amma san bata yarda ba. Mama na zaune a gefen gadon ta zuba uban tagumi, Janan na gefen ta. Tana mamakin yadda aka yi yaranta har suka raina ta haka. Zamewa ta yi ƙasa ta durƙusa gaban mamma ta ce, Ina neman alfarma a gare ki. Dago ido ta yi ta kalle ta tare da janyo ta tana faɗin, "Haba ta nan, ta ya zaki tsugunna har ƙasa dan kina neman alfarma?" Hawayen da ya so zubo mata ne ta yi saurin makalewa. Ta ce, "Ba komai, don Allah ina so ki bar ni in tafi saboda ki samu zaman lafiya ke da yaranki. Kar ki damu Janan. Ko kin tafi ko kar ki tafi, haka halin su yake, ba fasa ba za su yi ba. Amma ya isa Janan, please kar ki damu kin ji." Haka mamma ta ja ta ta nuna mata ɗakin da za ta zauna. Ɗaki ne da ya tsaru da duk wani kaya na bedroom sai toilet a gefe. Haka rayuwar Janan ta ci gaba da tafiya, san ba ta jin daɗin zama da 'yan gidan idan ba Muhsin da mamma ba. Haka ta daure ta ci gaba da renon cikinta cikin kunci da ɓacin rai. 6 months later, tana zaune akan kujera tana danna remote tana neman canza tasha, kawai ta ji an warce remote ɗin. Da sauri ta ɗago kai ta kalle ta tace, "Lafiya? Wa tambaya kike yi ma, bakar munafuka kawai." A hankali ta miƙe tsaye saboda cikin jikinta ya fara tsufa. Kallon Zainab ta yi ta ce, "Ya ishe ki haka, dan na gaji da rashin mutuncin da kuke ma. Da kin gaji da kin bar gidanmu, saboda ba ƙaunar ki muke ba kuma ba ƙaunar ganin ki a gidan nan muke yi ba. To ai ba ku kuka kawo ni gidan ba, dan haka ba ku isa ku kore ni ba, babu yacce kuka iya da ni." Oke, da kanki kike faɗar haka? Da sauri ta juya ta kalli wanda ya yi magana. Taku kaɗan ya ƙaraso da shi gurinta, wani mari ya zabga mata ya sa ta tsugunna har ƙasa, hannunta riƙe da kuncinta. Umar ya ja hannunta ya ɗaga ta ya ce, "Ki gaggauta barin gidan nan tun da ba na ubanki ba ne. Ko dan kin ga ban ɗauki mataki akan ki ba, 'yar matsiyaci kawai." Kallon shi ta yi lokaci guda idanuwanta suka koma jajir, a gigice ta juya ta ɗauki gilas cup ɗin da ke kan center table ta fasa, sannan ta nufo inda Umar yake. Gadan-gadan za ta caka masa. Zainab ta ɗora hannu aka ta kwalla ihu, shi kansa Umar kawai ɗora hannu ya a kaya ya runtse idonsa. Janan ya kira sunanta a gigice, ita ma a gigice ta juya ta kalli Muhsin. Da sauri ya ƙarasa gurin ya riƙe kwalbar a hankali, "Kar ki aikata kisan kai Janan." Sakar masa ta yi kawai ta durƙushe a gurin ta rusa kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba, kana ƙarƙashin ƙasa ana zagar min kai. Abba, ko da baka nan ba zan yarda sunan ka yi wulaƙanta ba. Kuka take sosai a fili, dukkansu sai da jikinsu ya sanyi, musamman shi Umar. Duk sai ya ji ya kunyata. Muhsin ya durƙusa gabanta yana faɗin, "Dan Allah ki yi haƙuri Janan, ya isa haka." Girgiza kai take tana kallon sa tace, "Ban san me na yi wa mami ba da har za su tafi su bar ni tsawon watannin nan. Akwai da yaushe ina neman su amma ba su neme ni ba. Ko dai na tafka babban zunubi ne shi yasa Allah yake jarabta ta da wannan abu? Yau zan bar gidan nan, zan bar muku gida in tafi can wani gurin in ƙarasa rayuwata. Zan dogara da Allah da kuma kaina. Ba zan ƙara zama ƙarƙashin inuwar wani ba bare har a zagar min abbana. Komai iyayena suka min ba zan taɓa yarda su wulaƙanta ba." Jin haka ya sa Muhsin ya ɗaga waya ya kira mamma ya ce ta dawo gida, ba lafiya. Zainab da Umar ko sai suka ji tamkar maganar da Janan ta faɗa da su take yi. Yarinya karama har ta san ta ɗauki mataki akan dan an zagi iyayenta. Zagin ma ba hannu a zo a gani ba, mu kuma da muke kallon idon mamma mu ci mata mutunci fa. Matar da ta yi ɗawainiya da mu tun muna ciki, dole mu gyara halayyar mu, Umar ya faɗa a zuciyarsa. Zainab ma a zuciyarta ta ce, ashe haka soyayyar iyaye take, insha Allah daga yau na daina yi ma mamma rashin kunya. Suna nan a falon sun yi cinko cirko, a haka mamma ta zo ta same su. Zainab ta ruga gurin ta ta rungume ta, sai kuma ta fashe da kuka. Jikin mamma gaba ɗaya ya yi sanyi, sharban da Zainab ta yi hagin ɗinta tabbas ba lafiya ba. Kallon Muhsin ta yi ta ce masa, "Ina Janan?" Jikinsa a sanye ya ce, "Tana ɗakinta." Kallon Zainab ta yi da har lokacin bata daina kuka ba ta ce, "Me ya faru, lafiya?" Dago idanuwanta ta yi da suke zub da hawaye ta ce, "Ki yafe min mamma, na tuba, ba zan sake musu da ke ba. Ba zan sake yin abin da ba kya so ba." Kallon Umar da Muhsin ta yi wanda sun kasa zama ma, janyo hannun Zainab ta yi suka karasa kan kujera suka zauna. "Muhsin, ka faɗa min me ke faruwa, ka kira ni a waya ina wurin aiki, ka ɗaga min hankali." Umar ne ya yi saurin durƙusa ƙasa ya ce, "Mamma, ki yafe mana laifukan da muka yi miki. Haƙiƙa yau abin da Janan ta yi ya matuƙar ɗaga mana hankali. A ce babba da ni na aje yara amma ba na daraja tawa mahaifiyar, idan yara na suka girma ta za su daraja ni?" Kallon mamaki kai mamma take bin su da shi, shi kansa Muhsin mamaki yake. "Shin mafarki nake ko gaskiya?" Mamma ta furta cikin raunaniyar murya. "Mamma, ba mafarki yake ba, mu ne a zahiri muke neman yafiyar ki," Zainab ta faɗa. Kallon Muhsin ta yi ta ce, "Ka faɗa min gaskiya, me ke faruwa?" Zama ya kasa ya bata labarin duk abin da ya faru. Da sauri ta tashi ta nufi ɗakin Janan suka nufa mata baya. Tana tura ƙofar ta hango Janan ɗin kwance a tsakiyar gado ta saka hannayenta ta raba fuska. Har kan gadon mamma ta hau ta cire hannun nata daga fuskar. A hankali ta buɗe idanuwanta, hawaye har lokacin bai daina zuba a cikinsa ba. Da sauri ta tashi zaune, bakin ta na rawa ta ce, "Ba na gani." "Ba kya gani kamar ya?" Mamma ta yi tambayar tana ɗan jijjiga ta.
Na shiga uku, dan Allah ku taimake ni, wallahi bana ganin ku, bana ganin komai sai duhu. Muhsin yayi sauran hayowa kan gadon ya ce, kin gan mu fa, ki ƙara kallon mu sosai. Idan ta akan mamma yake, sai dai ba ta iya ganin komai. Shikenan, ba zan cika ma Abba burinsa ba. Ba zan sake ganin mami da ƴan uwana ba, ba zan ga Salman ba. Ba zan ga abin da zan haifa ba. Ya Allah, ka yafe min idan wani laifin na yi kake hukunta ni da haka. Wasu wasu har farfajiyar gidan suka fito da ita, amma ba ta gani. Lokacin da Humaira ta dawo daga school, abin ya bata mamaki, ta kama hannun nan har wajen rumfa ta ce, kin gane a inda muke? Girgiza kai ta yi alamar a'a. A gurin ta sunkuya ta ci gaba da hawaye. Mamma ta rungume ta tana kuka ita ma. Dukkanin iyalan mamma, hatta matar Umar da ta fi kowa wulaƙanta Janan, sai da ta yi mata hawaye lokacin da mamma na ba su labarin rayuwarta. Asibiti tana kwance akan gadon asibiti, idanuwan ta na da bandeji, ba ma za su gane bacci take ko idan ta bi ba. Muktar ya goge hawayen idon sai ya ce, mamma, ba na son baiwar Allah nan ta mutu ban nemi gafarar ta ba. Wallahi mun azabtar da ita sosai a cikin gidan nan, musamman idan kun tafi wajen aiki ke da Muhsin. Amma ba ta taba ko nuna ba bare ta faɗa muku, hatta yaya Umar haka zai sa ta je gidan shi ta yi wa matarsa duk wani aikin gida. Umaira ta kalli mamma ta ce, Allah ya sani ta girme ni, amma ni babu abin da yake haɗa ni da ita sai gori da hantara. Wallahi har lemu na taɓa watsa mata lokacin da friends ina suka zo, ita ma ta fito falo. Zainab ko kanta a ƙasa tana hawaye don ta san ita nata yafi na kowa, ba ma za ta iya magana ba. Mamma ta sa hannu ta goge hawayenta tare da kallon Janan cikin tsananin tausayawa. Muhsin ya kalli inda Janan ke kwance ya ce, wallahi mamma, har yanzu abin da likita ya faɗa na kasa gasgata haka. Wai dama daga sai kuka yana janyo makanta. Gaskiya ne, yawan kuka yana sa makanta. Ya Allah ya bata lafiya ya raba ta da wannan azababban ciwo. Dukansu suka ce amin. Mami ta kalli ɗan nata cikin jin daɗi ta ce, tunda har Allah ya sa ka dawo gida, ba za ka sake komawa ka bar ni ba. Eh, murmushi dan shafa kansa ya ce, momi, ga Yarima a kusa da ke, shi ma ya daga ka guje ni sai ya gudu Kaduna. Jalal ya yi murmushi har sai da haƙorinsa suka bayyana, kalli Adnan ya ce, ina fa zuwa duk ƙarshen sati, kuma na ma kusa gama karatu. Kai Yarima, duk karatun da kai bai isa ba. Wallahi a gurin aiki aka buƙaci mu kawo diploma certificate, dole na tafi nan. Eh, haka ne, dole ka yi tunda an ce ku kawo. Momi ta yi dariya ta ce, oh, ka dawo kenan, shine zaka fara shigar masani ba ni da dangi ko? A'a momi, mu mun isa mu ce haka. Kun yi yawa ma, gashi tun yanzu har ka fara nuna min wariya. Dariya yi tare da faɗin, afuwan momi, na ki wayan. Dukkansu suka saka dariya cikin farin ciki da annashuwa. Ya bayanin aure Adnan? Momi ta watso masa tambayar. Kallon Jalal yayi suka haɗa ido, sannan ya dawo da kallon sa gurin momi. Shiru ya bai ce komai ba, ita ma ta kafe shi da idanuwa kawai. Kayi min shiru kana kallo na. Jalal ya fito da mata, kai kuma kai muke jira, sannan a saka rana gaba ɗaya. Momi, ni kuma? Ina ai na faɗa maka tun kana can ko. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.